Wasu ƙwayaƙwai ne dai da suke ƙoƙarin su wari. Guda ɗaya shine duk MD da za a turo ya tuhumi me aka yi akan Waybill and Manifest.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu nasara aka zaɓi Abba Kabir Yusuf, kuma Allah ya bashi. Sannan muna masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon kyautatawa al'ummar jihar Kano, ya yi musu ayyukan da ya dace. Sannan kuma a ɓangaren hukumar Karota, muna kira ga shi zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya turo mana ma'aikaci jajirtacce wanda za mu yi aiki da shi ƙafa da ƙafa, ba wai wanda zai zo ya yi aiki don ya yi gyara kansa ba. Mu muna buƙatar a turo mana wanda za mu yi aiki da shi tsakani da Allah. In duk wanda ya karya doka, a yi doka ta aiki a kansa, domin mu ma muna ƙarƙashin doka. Babu wata doka da ta baka dama a matsayin ka ɗan Karota ka je ka yi wa wani mai mota ko mai mashin ɓanna domin wai hukumar Karota ba ta tura ka ba. So amma a baya duk an yi irin wannan. Don haka muna da jan kunne ga hukumar Karota da shugaba, ga shugaba kai da za a turo MD, a turo mana jajirtacce wanda ya san darajar mutane a jihar Kano, wanda kuma ba za a kama wani ba ɗan gidan kwamishina wane ko ɗan gidan wane wane ya bugo waya, ko kwamishina wane ko MD wane a hukumar Abba Kabir Yusuf ya rinka bugo waya cewa a cikin 'ya'yansu, su 'ya'yansu ne, wanda kuma bai san kowa ba za a kai tasa ƙiyarsa har ofis ya je ya biya tara. In ma baya da kuɗin tara, zai ajiye a ƙarfensa har sai lokacin da ya biya tara. In ya kai da cin mutunci ma, har kotu ana iya kai mutum. Amma in kana da gata, babu wanda ya zai kai kotu. A wurin ma da aka kama ka, a wurin za a sake ka bayan cin mutunci da kai. Domin mun gani ɗan gidan gwamna da kansa a Ganduje ya shigo har cikin ofis ɗin Karota, ya yi zage-zage, ya zagi wanda ya ga dama a ciki, kuma ya an ba shi abin hawa ya tafi. Don haka wannan shine muke kira ga Abba Kabir Yusuf, dan Allah, dan Annabi, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba mu damar da za mu yi aiki, saboda mu ma dai 'yan Kwankwasiyan nan ne, Saminawa a ɗara, ba mu taɓa rawa da mai gida ba tun 99, ko ba haka ba? Don haka kar wai ɗan Kwankwasiya ya tunanin saboda sun ci gwamnati shi ba zai bi doka da oda ba. Doka tana kan kowa. Abba Kabir Yusuf ma doka tana kansa, domin ba za mu manta da maganar mai gida ba lokacin zai fito, ya ce shi kansa idan ya fito ya ga yalo, yana yin ƙoƙari ya ga farin layi saboda kai ya keta doka. Wannan shine fatana.
To, ka ce akwai wasu ƙwaya guda tara tsinana.
Eh, wallahi wasu ƙwayaƙwai ne dai da suke ƙoƙarin su wari, amma da za mu bari a fara gwamnati sannan a fasa su, ko a fasa ɗaya waje.
To, ko guda ɗaya a fasa ma.
Za mu iya fasa muku guda ɗaya. Guda ɗaya shine badakalar da aka yi akan Waybill and Manifest. Muna buƙatar MD da za a turo, duk MD da za a turo ya tuhumi me aka yi akan Waybill and Manifest. Ragowa kuma in ana buƙata za mu dawo mu ba da bayani. Ni ina neman SA na Karota, ko da mara ofis ne, saboda babu ofis ɗin da aka buɗe na Karota wanda ba mu da members a ciki wanda ba san kuma badakalar da aka yi a ciki ba.